Takarar shugaban Najeriya nake son yi, ba ta mataimaki ba. Wannan shi ne martanin tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi yayin da yake watsi da jita-jitar cewa zai yi wa Atiku Abubakar mataimaki a takarar zaɓen 2027 ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADC. Maganar ta taso ne bayan da Dele Momodu ya yi hasashen cewa Atiku na iya ɗaukar Amaechi idan Peter Obi ya ƙi yin tafiya da shi a matsayin mataimaki, yana mai cewa Amaechi ya taka gagarumar rawa wajen kawo tsohuwar gwamnatin Buhari mulki a 2015. Sai dai a martaninsa ta bakin hadiminsa David Iyofor, Amaechi ya ce manufarsa ita ce zama shugaban Najeriya, ba mara baya ga wani ɗan takara ba. Haka kuma ba ya cikin kowace irin tattaunawa don zama mataimaki, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Iyofor ya bayyana cewa Amaechi ba shi da masaniya kan wani batu mai kama da haka, kuma ba zai yarda a shigar da shi cikin irin wannan shiri ba. Kazalika ya yi gargaɗin cewa a daina jingina sunansa da takarar kujerar mataimaki a zaɓen na 2027. Amaechi dai ya tsaya takarar shugaban Najeriya a jam'iyyar APC a 2023 kafin ya koma jam'iyyar ADC a bana. Iyofor ya kuma ce Amaechi na da ra'ayin cewa daga yankin kudancin Najeriya ya dace a samar da shugaban ƙasa a 2027, shi ya sa ya ƙudiri aniyar neman tikitin takara kai tsaye a cikin ADC cike da ƙwarin gwiwa. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.